بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na ranar Asabar, 4 ga watan 5, watan Jumada al'ula, bayan hijirar yayyan halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan 11 miladiya shekara ta 2023. A shekarar musulunci yau shekara 1445. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Nailul Autar min asrari Muntaqal Akhbar ko fi sharhi Muntaqal Akhbar, littafin nan na mujtahidin nan Muhammad bin Ali Shaukani As-San'ani. Jama'a, wannan littafi mai tarin albarka muna cikin babubuka wanda suna duka ƙarƙashin littafi na tsarki. Mun ji bayani game da ruwa, to yanzu muna babubuka masu magana yanda idan najasa ta samu ruwa, ta samu wani abu ko kaya ko wajen sallah ko wani bagire, yadda za a tsarkake shi. Mun ji dai babban al'amari da ake tsarkake najasa shine ruwa, amma akwai wasu nau'uka na najasa wanda shari'a ta ba da dama wanda ana iya tsarkake wannan nau'uka na najasa ko ba da ruwa ba. Mun ji akwai na gogewa kama da busasshen mani. Mun ji satin da ya gabata mun shiga babi wanda ke magana game da tsarkake ƙasa idan najasa ta same ta. Amma wace irin najasa? Najasa ta fitsari. Bil mukathara, shine da rinjayen najasa ɗin nan da ruwa, har ya zama ruwa sun rinjaye najasa, najasa ta zama bata da wani tasiri. A wannan babi malaika muna hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda ke magana akan hadisin baƙauyen balarabin nan da ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya yi fitsari. Muka ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance shi, duk da cewa sahabbai a sun so su afka mashi, su yi mashi fabiyadihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su. To a yau ma muna a cikin wannan babin, za mu karanta wani hadisi irin wancan, wata ruwaya ita kuma, sai mu ƙarasa wannan babi. Don haka yanzu za mu shiga hadisi na biyu, hadisin Anas ibn Malik. Na farko, in ba ku manta ba, hadisin Sayyidina Abu Huraira ne, shi kuma wannan na Anas ibn Malik. Kuma wannan hadisi na Al'arabi yana da ruwayoyi daban-daban, sahabbai sun rawaito shi daban-daban. To za mu karanta hadisi na biyu na Anas ibn Malik. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce, Wa an Anas ibn Malik qala بينما نحن في المسجد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاء أعرابي فقام يبول في المسجد، فقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: مه مه. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزرموه، دعوه. فتركوه حتى بال، ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعاه ثم قال: إن هذه المساجد لا تصلح لشيء من هذا البول ولا القذر، إنما هي لذكر الله عز وجل والصلاة وقراءة القرآن، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan ruwaya ta Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa wata rana muna zaune, bainama muna zaune haka a masallaci. Kun ga irin waccan ruwaya ta hadisin Sayyidina Umar, bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko ittala alaina rajul. Ana zaune can fil masjid, a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, nan alif da lam, kun gane ko, lil ahdi, masallaci nan da an ce masallaci ma'aruf, masallacin Annabi. Ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Iz ja'a, ana haka kai kawai sai ja'a arabiyun, sai wani ba ƙauyen balarabe ya zo. Wannan kun ga sai aka yi na kira ɗin shi saboda ba sananne ba ne. A arabi wani, ba a ce ba ƙauyen balarabin nan ba, da an sa alif da lam sai ta ba da ba ƙauyen balarabin nan da kuka sani. Amma a arabiyun, wani ba ƙauyen balarabe, faƙama, ya tashi a cikin masallaci, ya bulu fil masjid, yana fitsari a masallaci. Mun ji ga wata riwaya fi nahiyatil masjid, a gefen masallaci. Ana haka faƙala ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce: "Mah mah, kai kai." Aka ce kalimatu zajrin, ai ga asalinta ma haza, amma aka takaita ta saboda yawan faɗa, saboda littakhfifi. Mah mah, kai kai. Mun gane kalma ce da aka amfani da ita wajen waton tsawatarwa, ko yaro ko wani abu ana son a tsaye da shi. Ƙala, sai ya ce shi Sayyidina Anas, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tazrimuhu, la tuzrimuhu, kada ku ƙwace shi." Mun gane ko? Kada ku tsawace shi, da uhu, ku ƙyale shi. Ana haka, dama sahabbai sallallahu alaihi wasallam suna nan suna tsayawa inda nahayin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ba su tsallakewa, duk da cewa abin da ya yi musu haushi, ya yi musu ciwo. Fatarakuhu, sai suka rabu da shi har ya gama fitsari, hatta bala, har ya fitsarin. Bayan haka, summa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ahu, ya kira shi ya ce: "Zo." Summa qala, sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, ga wata ruwaya ta Abu Dawud, sai da Annabi ya ce: "Anta muslim? Kai musulmi ne?" Mun gane ko? Kai musulmi ne? Don Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce hikima take ciki nan dan ya nuna ma mashi da saura cewa wannan ɗabi'a ta rashin girma masallaci ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Ba dan Annabi bai san ba musulmi ba ne, saboda ai sai daga waccan ruwaya sai da ma yi sallah. Kun gane ko jama'a ko? To don haka Annabi ya faɗi wannan lishana'ati kaza, waton ai mafhumul mukhalafa, in har musulmi yake wannan ɗabi'a ba ta musulmi bace. Kun gane? Yace: "Na'am, eh ya Rasulullah, ni musulmi ne." Kuma wannan akwai hikima har wa yau ta al-istifsar, ka tambaye mutum, ka ba mutum fair hearing kafin ka afka mashi. Kun ga in musulmi ne wani abu ne daban, in ba musulmi ba ne wani abu ne daban. Yace shi musulmi ne. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da haka ya san musulmi ne, kuma ba da ganin yadda yanayin shi zaka iya gano wannan ɗan binni ne ko ba ɗan binni ba.
In ɗan binni ne za ka iya fahimta cewa akwai reni na abin nan na rena addini. To don haka mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi mashi tana da bambanci da wanda bai sani ba. Shi wannan mutumin ƙauye ne, bai cika shigowa gari ba, bai san darajar masallaci ba a wannan addini bai ƙarfi a cikin zukatansu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to duba ka gani, inna hadhihi almasajid, inna hadhihi almasajida, wa'annan masallatayya da kake gani da masallacin Annabi. Hikimar da yasa Annabi ce wa'annan masallatai, Annabi ce in bai ce inna hadhal masjid ba. Inda Annabi ya ce inna hadhal masjid, to da wasu za su iya ɗaukan ma'anan masallacin Annabi kawai yake da wannan martaba. Sai Annabi ya yi generalizing, ya ce inna hadhihi masajida, wa'annan masallatayya da kuke gani, kake gani, la tasluhu li shay'in min hadhihi al min hadha al. Irin wannan abin nan ƙazanta na fitsari wal ƙazari da ƙazanta ba ta dacewa da wannan masallatai. Masallaci ba a yi shi domin abubuwa na ƙazanta ba. Khuzu zinatakum inda kulli masjid. Mun gane ko? Inna ma sani da yadda al'amari yake ya kai a arabi, wannan hiya masallatayya ɗin nan li zikrillah, an yi su don ambatan Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka. Was salati, haka abin da aka yi masallatai don shi shine da yin sallah cikin su, wa qira'atul qur'ani, da karatu alqur'ani. To kun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abubuwa nawa? Zikiri, sallah, karatun alqur'ani. Su ne ake yi a cikin masallaci. To a wannan da Annabi ya faɗi haka, sai muka fahimci cewa a mafhumul mukhalafa duk abin da ba zikiri ba ko karatun alƙur'ani ko sallah, to ba abin da aka gina masallaci ne don shi ba. Don haka bara a cikin masallaci, ba a gina masallaci don a ga masalla wani ya tashi ya bara ba. A business, ba a gina masallaci domin wani ya kasuwanci a cikin masallaci ba. Duk wanda ya ce ya mai kasuwanci, ka ce mashi mai aka ce, ka ce mashi kar Allah shi maka albarka. Saboda tsananin ƙi da yin duk wani abin da ba waɗannan abubuwan ba. Amma waɗannan abubuwan guda uku, ko kuma su kaɗai ne takaitattu, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan min babi ba da misali, za mu gani abin da malamai suka ambata a kai. Amma dai mu sani cewa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bin nassi, bin nassi, bin nass. Kun sa akwai abin da ake ce ma annasu da akwai kuma az-zahir. To da nassi Annabi ya ambaci abubuwa nawa? Uku. To akwai zahir, shi kuma nassi ya hi zahir ƙarfi. Me zahiri? Shine abin da nassi bai kore shi, bal ma yana nan ƙarƙashin nassi. Kun gane jama'a ko? To za mu zo. Au kama qala alaihi salatu wassalam, au kama qala Rasulullah, ko kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun gane? Waton a wasu ruwayoyi zaka ga haka Annabi ya ce, ko kuma maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi kusa ga wannan. Qala, sai ya ce, fa amara rajulan, sai Annabi ya umurci wani mutum min alqaumi, daga cikin sahabban nan da suka tsawata mashi. Faja'a, ya zo bidalwin, da guga, min ma'in, ta ruwa, fashannahu, ya kwarara ruwan alaihi akan wannan fitsarin. Kun gane ko? Kun gane an yi amfani ba fashannahu, can aka ce fa ahriqu, Annabi shi da kanshi ya ce ku kwarara mashi ruwa. Duk wannan kalmomi ne mun faɗi da can karatuttukanmu na baya, hikimar da take sa ka gani wannan kalma, wannan kalma, saboda duka narrators ɗin da reporters ɗin kowa yana amfani da me? Da kalmomin shi. Abinda sahabbai da masu ruwaya suke ƙoƙarin su tsaya sau da ƙafa shine magana da ta kasance ta Annabi. Amma in ba magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, idan wata waƙiya ta auku, mutum zai ba da reporting, zai ba da labari a kanta, zai yi amfani da kalmomin shi. Kun gane ko jama'a ko? Amma kalmomin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai da malamai ba su nisa ga nassin Annabi. Dan shi ne kuka gani in ma Mutum na shakkun haka annabi ya ce ko bai ce ba, kamar ne au kama ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi haka ko kuma kusa ga haka. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya man ƙarya da gangan ya san ƙarya ce, to ya je ya nemi ma shi ya sani abin da yana da automatic ticket zuwa wuta. Don haka ya je ya zaɓa in sakara yake so, in jahannama, in wace. Allah ya tsare mu. To nan mun ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma mun faɗi darussa abin da Allah ya kaddara mu faɗa ƙarƙashin wannan hadisi. To wannan dai hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim dukan su sun rawaito shi da kuma sauran malaman hadisi. Lakin laysa lil Bukhari fihi, a riwayar Bukhari babu inna hadhihi al-masajida, bai rawaito wannan ba, kun gane ko? Ila tamamil amri bi tanzih, har wajen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci a tsarkake masallacin, a tsarkake wurin. Me ruwayar Bukhari ta zo da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan cewa yayi kawai da uhu wa ariqu ala baulihi sajlan min ma'in. Kun gane ko? Au dhunuban min ma'in. Kun gane ko jama'a? Ita ce ruwayar Bukhari. Kun ga babu wancan bayani da Annabi ya ce mashi wannan. To mun sha faɗa har wa yau cewa idan mutum ya zo ba da labari, shi ma mutum yana ba da labarin abin da ya fi muhimmanci gare shi ko abin da yake gani yake da amfani. Idan wani ya zo orator ne, zai faɗi magana daki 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 har abin da kake ganin babu abin nan. Wani shi kuma zai je direct to the point, direct to the mahallin shahid. To kun ga wannan shi mahallin shahid, kowa akwai buƙatar da yake ta ba da labari. Kun gane ko jama'a ko? Ta. Kuma kowane yana da fa'ida. Dan shi ne malamai wajen zaɓa hadisai waɗanda za su sa a babi, za ka gani musamman Imam Bukhari ya rawaito wannan ruwaya a nan a wannan babi, a wani ruwaya ya kawo wata saboda ita za ta ba da direct abin da wannan babin yake nufi. To malamai suna da wannan salo ƙwarin gaske. Wannan shi ke nuna fiƙihu na malamai wajen zaɓo da zaƙulo hadisan da za su saka a kowane babi. Kun gane jama'a? Ta. To yanzu malam kafin shi shiga cikin fiƙihu na wannan hadisi zai faɗa muna words meaning, kalmomi, ma'anar kalmomi. Can da ya ce wa ƙauluhu la tuzrimuhu, kada ku abin nan nashi, ku tsawace shi, kada ku tsorata shi. Kun gane? Ai kun ga a waccan ruwa cewa an kai faqama ilaihin nasu li yaqa'u bihi ko? To nan aka ce la tuzrimuhu ai la taqta'u alaihi bawlahu, kada ku hana mashi fitsarin shi, ku tsinke mashi fitsarin shi. Wannan hadisi ingantacce ne. Qauluhu can da ya ce arabi huwa allazi yaskunu albadiya, shine mazaunin ƙauye. Wa qad sabaqa al-khilafu fi ismihi, an yi saɓani, bayani ya gabata na faɗa sunan shi. Almuhim sunan shi ba dole sai mun san sunan shi ba, fiqhun ya ishe mu. Kun gane ko? Bal ma irin waɗannan abubuwa ba a cika son a ji kowaye ba. Kun gane? Qauluhu can da mai ruwaya ya ce Anas ibn Malik ya ce mahmah, ya ce ismu fi'lin mabniyin ala sukuni wa ma'anahu ukfuf. Shine ismu fi'lin ne an gina shi ala sukuni mah, don haka baka cewa mahin ko maha ko mahu. Kun gane ko? Mahmah haka za ka karanta shi. Ma'anahu ma'ana shi ukfuf, tsaya tsaya tsaya. Mun gane ko? Qala sahibul matali, sahibul matali ya ambata, mun gane ko, littafin abin nan matali mun ambace shi a can baya, shi sunan shi Ibrahim bin Yusuf bin Ibrahim bin Abdullahi bin Badis. Yana da littafi wanda ake kira da al-matali, matali'ul anwar ala sihahil athar fi fatahi ma mastaghlaqa min kitabi al-Muwatta wa Muslim wal Bukhari. To shi wannan sahibul matali yake cewa hiya kalimatu zajrin, ana amfani da ita, kalma ce ta tsawata. Ƙila asluha ma haza, an ce asalinta yana nufin ma haza ake nufi. Mun gane? Summa huzifa takhfifan, Summa khuzifa takhfifan, sai aka goge, aka shafe wannan ma, aka shafe alifin, kun gane ko? Aka kuma shafe za, sai aka bar ma. Ana samu wannan a wasu yaruka. Eh? A faɗi magana domin taƙaitawa.
A Hausa akwai kamar a ce menene ko ka ce me me.
Eh, Allah baka. Gani da Allah, magana da ita ce take cikin raina. Menene? Kun gane ko? Shine ainihin full na magana, menene. Amma in kana son ka ce, sai ka ce me. Sai ka ce me. Amma standard in zaka rubuta menene, in ka ce me ka taƙaita. To ana samun wannan litakhfif. Mun gane ko jama'a ko? Wa tuqalu mukarrara, ana iya faɗin, ana faɗin ta mukarrara wa mufrada. Ana iya cewa mah mah mah, ana iya cewa kuma mah kawai. Kun gane ko jama'a ko? Wa misluhu bah bah, akwai kalmar bah bah kuma bil ba'il muwahhada, da ba, ba ya'un ba, ba ta'un ba. Wa qala Yaqub, Yaqub ya ce li ta'zimil amr, ana faɗin mahma idan abu babba ne domin ka tsorata mutum. Kun ga koyin fitsari a cikin masallaci ba ƙaramin abu ba ne, don haka ka tsawace shi. Yace ka bakhin bakhin, ana cewa bakhin bakhin, ana cewa bakhin bah, duka ana cewa. Wa qad tunawwinu ma'al kasari, ana iya cewa bakhin. Wa bi nunil awwal, ana iya wa yunawwinil awwal wa yukassaru thani, a ce bakhin bakh. Kun gane ko? Bi gairi tanwinin, bakhin bakhi, bakhin bakh. Wa kaza zakarahu gairu sahibul matali, haka nan wasu malaman luga suka ambaci wannan. Kai kan dai malam kahin shi matsa gaba yana son duk waɗannan kalmomin sai ya kwalelece muna su, mun san ma'anar su kafin mu je mu iya fahimtar hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi aiki. Qaulu can da ya ce annabi ya ce la tuzrimuhu, kada ku tsawace shi, bidan mitta'il fawqiyya, da wa ta'u mai ɗigo biyu sama yi mata damma, wa iskani zayi, da wa zayu kasara, abin nan sukuni. Mun gane? Ba'adaha ra'un, bayan wannan zayi sai ra'un ita kuma maksura, ai la taqtu'uhu, kada ku hana shi, kada ku tsinke shi. Wal izramu alqat'u, ka hana abu, ka yi stopping ɗin abu da gaugawa. To wannan shine ma'anar kalmomi na wannan hadisin, hadisin Anas ibn Malik na Baulul Arabi. Mun je hadisin Sayyidina Abu Huraira, ko shi kalmomin da suka zo nan, a irin su zam, irin su abin nan, irin su addalu, dukkan su mun ji ma'anonin su daban-daban. To yanzu malam zai je ga ɗan fiqhu na wannan hadisi, sai ce ta'zimul masajid. Qauluhu can da annabi ya ce inna hadhihi masajida, wa'annan masallatai, ilah, har zuwa ƙarshen magana. Mun gane? To mafhumul hasar, malaman usul suna kira ne mafhumul hasar. Jama'a ku kula ne, magana ce ta usul fiqh. Ga magana akwai abin da ake ce ma dalilul khitab, abin da magana ƙarara take nunawa. Kun gane? In an ka yi magana, meye ma'anar da take nunawa? To a wannan muna da mafhumul muwafaqa da mafhumul mukhalafa. Mafhumul muwafaqa shine, kun gane, duk abin da nassi ya nuna da kuma abin da nassi yake shiga ciki, shine mafhumul muwafaqa, yana muwafaqa. Kun gane? Yanzu idan mutum ya ce a wane kada ka saka ƙazanta a cikin masallacin nan, mafhumul muwafaqa duk abin da yake da sunan ƙazanta ya shiga ciki. Kun gane? Don haka mene fitsari, bayan gari, a In gane ko? Majina da sauransu, duk wani abin ƙazanta kada ka saka shi. Shine wannan kalmomin suna muwafaka da wannan magana. Mafhumul mukhalafa shine abin da yake akasi sun kuye. An ce kada ka shigar da ƙazanta, to ma'ana mafhumul mukhalafatuhu abin da ya saba mashi kenan, abin da duk ba ƙazanta ba wanda ba shi ba ka shigar da shi. To shi kuma mafhumul mukhalafa wanda shine yana under dalilul khitab, yana da hanyoyi da ake gano shi ko anwa'uhu, kamar da malaman usul suka faɗa. Anwa'u mafhumul mukhalafa. Na ɗaya akwai mafhumus sifa. In takaita muku guda 10 ne, amma cikin guda 10 ɗin nan akwai waɗanda an yi ittifaki tsakanin usulin sun yarda da su, akwai waɗanda ba a yi ittifaki ba, amma bari mu ambaci wanda aka yi ittifaki. Mafhumus sifa shine abinda aka ambaci siffa. Kun gane ko? Magana sai a ambaci siffa. To idan aka ambaci siffa ɗin nan, shin siffa ɗin nan tana da role, tana da rawar da take takawa duk wanda bai da wannan siffa bai ciki? Yanzu idan na ce a mutum, wani mutum ya zo, kun gane ko? Idan wani mutum ya zo fari, me ne? Kun gane ko? To mafhumul mukhalafa nashi duk wanda ba fari ba kada ka bashi wannan abin. Wani mutum zai zo fari, kun gane ko? Amma in ce wani mutum kawai ban kawo sifa ba, to idan mutum nan ya zo, idan mutum ya zo fari ne ko baki ko wani iri, babu mafhumul sifa. Akwai mafhumul sharaɗi, inda sharaɗi ya zo. Akwai mafhumul laqab, akwai mafhumul hasar, akwai mafhumul adad. Mun gane ko? To duka waɗannan akwai yadda malamai, kada su canye mana lokaci, akwai yadda malamai suke mu'amala da su. Irin mafhumul adad a wace sura ce Allah madaukakin sarki ke cewa istaghfir lahum am la tastaghfir in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Ya Rasulullah, waɗannan da suka kafirce ma Allah, suka wa addinin Allah munafici, ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba? Tafi ya Rasulullah, ko sau 70 kan nema musu gafara, Allah bai gafarta musu. Nan mafhumul adad, nan mi Allah madaukakin sarki yace 70 maratan. To nan al'adad nan yana da mafhum, ana considering din shi? Ba a considering din shi saboda wata illa. Na farko, annabi da kanshi a hadisi yace da na san in ni ƙara akan 70 Allah zai yi musu gafara da na ƙara. Kun gane? Sannan wannan ya zo a kan siga ta nuna buwaya, abin ba zai yi ba. Amma kuma akwai fa inda mafhumul adad yake amfani, inda ana considering din shi. Mu koma suratul Nur. Allah madaukakin sarki ya ambaci cewa innal ladhina yarbuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusihim fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, arba'u shahadatin billah innahu lamina sadiqina wal khamisatu anna ghadaba anna la'natallahi alaihi in kana minal kadhibin. Nan mi an ka ce rantsuwa huɗu ga cikon ta biyar. Nan mafhumul adad yana da i'tibar, yana mu'tabar ko gari mu'tabar? Mu'tabar, saboda ba wata karina wadda ta abin nan nashi, dole huɗu ɗin nan ake nufi. Kun gane ko? To don haka akwai abubuwan da suke zuwa su hana mu mafahim aiki, akwai kuma waɗanda in babu wannan adadin to za su yi aiki. To almuhim, malan nan ya ce qauluhu, mun ce guda 10 ne ko mafahim ɗin nan. Wannan mafahim ɗin a taƙaice suna nuna ma in wannan siffa ta zo ana in babu shi to babu kaza. Kun gane ko?
To qawluhu inna hadhihi almasajida, wa'annan masallatai, ila mafhumul hasar, mafhumi ne na hasar, na iyakance takaita magana. Ina ne hasar yake? Inna hadhihi almasajidi, wa'annan masallatai. Kun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan masallatai, annabi ya keɓance su, ya ce ga aikin su. Na farko, la tasluhu li shay'in min hadha al-bawl wala al-qazar. Kun ga annabi ya yi hasar ko? Ga inda hasar ɗin yake. Inna ma hiya, sani dai yadda al'amari yake, su kawai abin da aka gina masallatai don shi, li zikrillahi azza wa jalla was salati wa tilawatil qur'an wa qira'atil qur'an. Kun ga inna ma ɗin nan lil hasr. To nan da annabi ya ce inna ma, hasar ɗin zai amfani ma'ana duk abin da ba karatun ƙur'ani ba, duk abin da ba sallah ba, duk abin da ba zikiri ba, ba za a yi shi a cikin masallaci ba. Shine mala ce mafhumul hasar mush'irun bi adami jawazi ma ada hazihi mazkura. Yace wannan mafhum na fahimtar da annabi ya ce inna ma, kamar zaka ji cewa, mun gane ko, duk abin da ba waɗannan abubuwan guda uku ba wanda annabi ya ambata ba su halatta a yi ba. Kun gane? Min al-aqzari wal quza ko qiza, duka ana cewa na ƙazanta ko kuma kwantso, kwantso na ido. Masallaci bai kamata duk wata ƙazanta a kawo mashi ba. Wal busaq, da kaki, wa raf'u sauti, da mutum ya daga sautin shi a cikin masallaci, wal khusumat, da tashi hankali khusuma, wal bai'u wash shira, da saye da sayarwa. Amma da larabci meye? Da saidawa da saye. Al bai'u wash shira, saidawa da saye. Kun san wannan kalmomin idza ijtama'a ne iftaraqa ko wa idza ijtama'a iftaraqa ko? To yanzu al bai'u wash shira'u ya zo wuri ɗaya, ko wani zai ɗauki ma'anar shi. Kun gane? Jama'a kun gane muna tare? Muka ce akwai wasu kalmomi guda biyu a larabci. Idan suka zo tare kowace tana da independent meaning. In suka zo tare da juna. Amma idan guda ta zo ta yi representing ɗin ɗaya. To albai'u wa shira'u yana ciki. Albai'u tana ciki. Kun gane ko? To don haka in ka ce albai'u nan saidawa, daga larabci saidawa ake abin nan, wa shira'u da saye. Duka wasa'ir al-uqud da sauran cinikayya shine contract. Wa inshadu dalla, da cigiya. Wal kalam allazi laysa bi dhikr, da duk wata magana da ba zikirin Allah ba. Wa jami'il umuri allati la ta'ata fiha, da dukkan al'amuran da babu ambaton Allah ciki, babu biyayya ga Allah, babu da'a na samun lada. Wa amma allati fiha ta'a, amma ayyukan da akwai da'a biyayya ga Allah, kal julusi fil masjid lil i'tikaf, kamar zama a masallaci domin yin itikafi, wal qira'a lil ilmi, da karatun ilimi wanda ba kun ga ba karatun Qur'ani ba ne, kun gane, wasu ma'il mau'iza, da sauraron wa'azi, wantizar salati, da jiran sallah, wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Fa hadhihi al umur, wa'annan al'amura, wa in lam tadkhul fil mahsuri, duk da cewa ba su shiga cikin abin da annabi ya iyakance ba. Abubuwa nawa annabi ya iyakance? Eh? Uku. To amma yanzu zama a masallaci ka yi itikafi, karatu irin wanga wanda muke yi na ilimi ba cikin masallaci muke yin shi ba? Sauraron wa'azi, jiran sallah, wani ga can jiran sallah yake yi ba karatu ba misali. Mun gane? Da abin da ya kama da wannan bai cikin hadisi. To waɗannan malace duk da cewa ba su shiga cikin abin da annabi ya iyakance ba guda uku ɗin nan ba, lakinnahu, sai dai da al'amari yake, ajma al-muslimuna, musulmi sun yi ijma'i ala jawaziha, akan cewa sun halatta a cikin masallaci, kama hakahun Nawawi, kamar da Imamun Nawawi ya hikayanto wannan ijma'i. Ta annabi ya ambaci abubuwa uku. Mun ji malamai an ce sun ga wasu abubuwa waɗanda ba su cikin wannan hasar.
Ijma'i ma Imam Nawawi ya hikayanto akan cewa waɗanda ba su ba, waɗanda akwai ɗa'a ciki sun shiga. To don haka ya za mu yi da mafhumul hasar? Ya za mu yi da waccan fahimtar da mun kai inna ma? Mi inna ma ke nufi? Duk abin da baya cikin bayan inna ma baya ciki. Kun gane ko? Kamar yanzu ka ce inna ma ji'itu, kun gane ko? In mutum kila ka je wajen aiki, sai mutum na son shi da ba tin ɗinka ga wani abu, sai ka ce inna ma ji'itu lil amal, ni wajen aiki da ni zo aiki na zo yi. Ma'ana baka zo wajen, baka zo gulma ba, baka zo tsegumi ba, baka zo ɓata lokaci ba. Kun gane ko jama'a ko? Shine inna ma ke nufi, abin da ka faɗa bayan inna ma, to duk wanda ba shi ba bai ciki. To yanzu gashi an faɗi wannan guda uku ɗin, su waɗannan abubuwan ba su bayan wannan hasar, amma malamai sun yi ijima'i akan ciki. Saboda mi? Yace to ta haka za mu iya fahimta, fa yukhassasu mafhumul hasar bil umuri allati fiha ta'a. To yadda za a yi shine a keɓance, a yi takhasisin al'amuran da akwai ɗa'a Allah la'iƙa waɗanda suka dace bil masjidi li hazal ijma, abubuwan da suka dace da masallaci saboda wannan ijma'i. Wa tabqal umur, sai al'amura su kasance allati la ta'ata fiha, wanda babu biyayya gare su, ba na ibada ne ba, dakhilatun tahta al-mani, suna cikin wancan hani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Kun gane karatun? Abin da yake nufi a taƙaice, duk da cewa ba su cikin hasar, amma suna cikin ɗa'a biyayya ga Allah. Wannan shi ya nuna muna ko da hasar ya zo, duk wannan mafhumul mukhalafa da suka zo, akwai hanyar da za a iya amfani da su ya zambu su yi aiki ba. Kamar da muka ji a can da Allah ya ce ka nemi gafara, ka neman musu gafara ko baka neman, in ka neman musu gafara 70 mara, muka ji wannan mafhumul adad baya aiki a wannan. To ko anan mafhumul hasar na wannan hadisi ana takhsisin shi da magana ta jam'i, saboda ɗaya bayan ɗaya akwai hadisan da suke tabbatar da cewa ana yin wasu abubuwa waɗanda ba guda uku ɗin nan ba a cikin masallaci. A karatun karantar da ilimi sahabbai suna yi, kafin ma sahabbai Annabi yana karantar da sahabban shi. Kun ga direct bai cikin zikiri, duk da cewa a wani by the way kana sa shi cikin zikiri, ba karatun Alqur'ani bane, ba sallah bane, ko ba haka ba? Karantar da sahabban da Annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ko bai shiga ba? Itikafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da matan shi da sahabbai suna itikafi, ya shiga cikin uku ɗin nan? Bai shiga ba. Jiran sallah ya shiga cikin uku ɗin nan? Bai shiga ba. Amma mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna ribaɗi ne. To don haka ashe idan aka yi magana general ana samo taksisin ɗinta a waje, ba dole sai ciki ba, exception ba dole sai cikin nassi ba. Kun gane jama'a? Ana magana general, mafi yawa an kai magana general taksisin ɗinta zai zo a cikin wannan nassi, amma wasu maganganu ba a gano taksisin ɗinsu sai an haɗa hantunan hadisan, hantunan nassoshin, sai a ce to ban da kaza, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka, to ban da kaza saboda akwai hadisi wanda ya tabbatar da wannan, ban da kaza saboda akwai hadisi wanda ya tabbatar da wannan. Don haka anan mi za mu ce inna ma take nihi nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali ne na abubuwan da ake yi a cikin masallaci, ba yana nuhin ya takaita su kawai ga wannan ba. Mafhum? Ya ba da misali, ba kawai ya takaita su da wa'annan abubuwa uku ba. Wa'annan abubuwan uku mi zai nuna muna abubuwa ne na misali, saboda sun zama kishiya ga fitsari. Fitsari rena masallaci ne, walakanta masallaci ne. Annabi ya ce ga misalin abubuwan da ake masallaci: ambaton Allah, sallah, da mi da karatun Alƙur'ani. Don haka sai muka fahimci ya ba shi misali ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi misali ne. Don haka kai mai karatu ko mai sauraro, ka ƙiyasta akan duk abin da ya kama da karatu. Karantar da ilimi ya kama da karatu Alƙur'ani. Ka cokan duk wata ibada da karantar da ilimi da mina ne, duka yana iya zuwa ƙarƙashin zikiri, ko ba haka ba? Itikafi Mina ne ake a itikafi? Sallah ce za ka yi cikin itikafi, a za ka yi azkar cikin itikafi, za ka karanta alƙur'ani a cikin itikafi, ko ba haka ba? Ribaɗi da kake yi na sallah, intizarus sala, ko shi zikiri ne. Don haka ashe a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam misali ne ya ba da, ba takaitawa ne yayi ba. Kawai me dabit ɗin mu nan, me mi'yar ɗin mu nan, me ma'aunin mu a nan, shine duk wani abin da yake kazanta, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan masallaci duk wani abin da yake kazanta bai kamace shi ba. To duk abin da ka san ana ce mashi kazanta, kada ka yadda ka kawo shi masallaci. Shine mala ya ce duk da kwantsa wannan ta ido, kada ka yadda mutum ya laƙato ya shafa ma ginan masallaci. Kaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaki a masallaci kuskure ne. Kafara goge wannan laifi shine dafnuha. Mun gani? To duk wani abin da ya shafi kaza, amma duk abin da ya zama na ƙwarai, da'a ga biyayya ga Allah, to yana shiga cikin wa'annan guda uku. To yanzu muka ce can maganar bara a masallaci. Jama'a, bara cikin me za mu sa shi? Zai shigo ƙarƙashin wannan guda uku? Eh? Saboda me? Eh? Saboda me? A yanzu idan mutum ya zo yana bara, ya ba da, ya tashi wani ya bashi kuɗi, ashe ba Allah yana son masu taimakawa ba? Amma yatima fala taqharu, amma sa'il fala tanhar. Eh, shi mai bara kenan? Don haka baran ba shine da'a lillah ba, badawa din ne, badawa ba wai abin nan ba. Kun gane jama'a? Kun gane? Dan shi ne a ƙarƙashin wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kuka je yana cigiya a masallaci ku ce la radda Allahu laka, kada Allah shi sa a gane. To nan su ma malamai suka ce ai maida idan ka gani abu a masallaci, idan ka tsinci kayan mutum ka maida mashi. Kun gane? Wanda suka ce akan cewa suka bambanta da inshadu dalla, suka ce a lugance idan an ka ce inshadu dalla shine cigiya, amma an gani gashi, an gani gashi ba cigiya ba ce. Kun gane? Ba cigiya ba ce, mina ne sanarwa. To waɗanda suka khaffafa suka ce ana iya sanarwa, an ga makullin wane ya zo ya yi bayani, an ga handset ɗin wane ya zo ya yi bayani. Kun gane ko jama'a ko? Amma duk da haka shine khilaful aula, in zai yi ma ba a yi wannan ba da zai fi. Duk da cewa akwai sauƙi sanarwa ɗin ta an gani gashi ba inshadu dalla ba ne, to khilaful aula shine ka bari ma. Ila yan akwai inda za a aje, amma an yi ba laifi ba ne, ni da as far as fahimta ta. Kun gane ko jama'a ko? To nan mala ya ce nan sauran abubuwa waɗanda ba ɗa'a ga Allah ba suna shiga ciki. Wa hakal Hafiz fil Fathi, Imam Ibn Hajar al-Asqalani mai Fathul Bari, mai Bulugul Maram, ya hikayanto a Fathul Bari din sharh Sahihul Bukhari al-ijma'u, ijma'i. Me ijma'i jama'a? Shine third source na shari'a bayan Qur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine ijma'i. Yace ya hikayanto ijma'i ala anna mafhum al-hasr minhu ghayr ma'mulun bihi. Wannan mafhumul hasar da Annabi ya ce innama hadhihi al-masajid la yasluhu laha shay'un min hadhihi al-aqdar wa kaza, to nan baya aiki, ba aiki da shi. Wato baya da ma, kun ga ko la atibara bihi, ba a considering din shi. Ba wai ana nufin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a considering ɗinta ba. Kun gane ko? Ka fahimci mustalahat na malamai. Ah, yanzu ba Alqur'ani muka karanta ba, an ka ce muna wannan mafhumul adada lami la mafhuma lahu. Al'adada huna la mafhuma lahu, baya da mafhum. Ba wai ana nufin ba, a'a, ɗabi'a ce har wa yau da ya hana ta yi aiki, ɗabi'a ce ta Larabawa. Balarabe in yana son ya nuna ma a fahimta shi ta can ƙarshen ƙida 70. Kun gane ko? Kamar yanzu can baya Mu baya baya yanzu irin 80s, 70s, 80s da yake ka in ce 70. Idan kuna ji ana cewa naira 1000 abin shan iska, naira 1000 su ne ƙarshen ƙirga, ko ba haka ba? Yanzu an wuce nan. In aka ce kai ai wane da kake gani yana da kuɗi, nan da kake gani shi hai ƙarfin 10,000 a can da. To yanzu za a iya cewa abin nan wane ya fi ƙarfin miliyan. Yanzu an ban ma magana miliyan sai biliyan. Mai miliyan ba wani mai kuɗi ba ne sananne, sai dai biliyan. Yanzu ana magana tiriliyan. To a can ga Balarabe da ya ce 70 iyakar ƙurewa 70,000. Kun gane? To yanzu to shi ne yana cikin al'adarsu. To don haka wannan ba aiki da shi. Ƙala wala raiba, ba mamaki anna fi'ila ghairil mazkurati wa ma fi ma'anaha khilaful aula. Kun gane? An yin wasu abubuwa waɗanda ba ambata ba da abin da yake cikin ma'anarsu, mala ya ce shi ne khilaful aula. Me ake ce ma khilaful aula jama'a? Khilaful aula malamai suka ce yana nan tsakanin makaruhi da ibaha. Abin da kai tsaye baka iya cewa halat ne, kuma duk da makaruhi ne, wasu ma malamai sun sashi wani nau'i ne na makaruhi, wani nau'i ne, amma a nassance babu nassin da ya karhanta shi, amma ya shigo mi? Ya shigo ƙarƙashin abubuwan da ana iya fahimtar makaruhi ne. Jama'a, ba mun ce nassi akwai zahiri ba, akwai nassi. Me nassi? Abinda addini ya zo ce ƙarara gashi. Yanzu misali da giya da totolin da wiwi, dukkansu mene? Dukkansu haramun ne saboda suna ji yadda hankali, ko ba haka ba? Alhamru ma khammara al, ko ba haka ba? To amma wani ne yake da nassi zahiri? Giya. Totalin bai da nassi zahiri, wiwi ba ta da nassi zahiri. Kun gane ko? In ana magana sai ka ce giya da nassi haramun ce. Kun gane ko? Amma totalin fa ba da nassi ba, sai dai da zahir. Haka ne? To shi ma makaruhi shine abinda nassi bai zo a kan shi ba na nuna an karhanta shi, amma abinda yake a ma'anar shi, shi ma kun gane ko? Shi wannan abin ga khilaful aula. Makaruhi shine wanda an ka karhanta ga yana da nassi, amma khilaful aula abin da yake a ma'anar abin da yake da nassi. Kamar me? Yanzu fitsari yayi ko kuma wani ƙazanta da an ka ambata, to amma ƙila ba ambaci kwantsa ba, ba ambaci mutum ya kakkaɓe wani jikin shi a masallaci ba, bai cikin masallaci, bai cikin nasi ko? Amma khilaful aula shine ka bar shi yafi, duk da cewa bai da nassi. Don haka khilaful aula yana tsakanin halat da mi da makaruhi, ba tsakanin halat da haram ba fa. Tsakanin halat da haram mene? Mushtabe, shubuha. Amma tsakanin halat wata ai haisiya ce tsakanin halat da makaruhi. Muna tare jama'a? Tsakanin haramun da me da halat shubuha. Tsakanin halat ibaha da makaruhi shine me? Khilaful aula. To don haka barin shi yafi mina ne dan yana iya zama makaruhin, ko da halat ne yana iya zama mina ne makaruhi. Don haka yanzu kamar da muka ce a yin sanarwa an ga wayan wani a masallaci, yanzu me ce? Eh, in ma ba mu son mu kira ta makaruhi, alal aƙalla dai ba ta fita cikin khilaful aula, ko ba haka ba? Dan kai tsaye ko ka ce halal ne, amma dai akwai ɗan sosare. Don haka in akwai yadda za a yi a ga mai waya ɗin nan ba sai an yi sanarwa ba, a bashi yafi.
Kaga dai kai ba makaruhi ba ne, baka iza shi makaruhi ba, da in makaruhi ne bai kamata a yi ba. Kuma kai tsaye baka iya cewa halat ne. Haka ne? To don haka khilaful aula. Jama'a, mun gane wannan? Don kamata mu fahimci islahat na malamai. Qaul eh to ga tawili din zaka iya halatta shi to, amma ko kai tawili 100% baka da assurance, tunda babu nassi da ya zo ƙararrace ma inshadu dalla in za ka yi sanarwa an gani, shi kuma wannan ya halatta, baka da nassi, ko ba haka ba? Ko akwai nassi da cewa abin da annabi ya hana shine a yi cigiya, amma an samu wani nassi na hadisi cewa kayan wani sun taɓa ɓata a masallaci, annabi ya ce ga su. Kaga abin da ƙoli dai da zaka ce, me zaka ce? Zaka ce a'a, mu koma ma, ai idan shari'a bata fassara muna ba, mu koma ma yaren Larabci. In an ce inshadu dalla, me yake nufi? Cigiya. Ita kuma cigiya me ake nufi? Kaya na ya bata, ba an ga kaya ba. Don Allah, ko a Hausa me ake ce ma cigiya, jama'a? Muna cigiyar wani, amma an ka ga wani, me za a ce? Sai da kila ana cigiyar ƴan uwan shi. To a nan kuma kana iya cewa ko ita cigiya ce ko, amma babu tambayi malam. Malam, wani ne wannan? Muna cigiyar wani, in an ka gani ce aka ana cigiyar ƴan uwan shi, eh, ana sanarwa ga wani an gani. To jama'a, wannan shi kai tsaye na cigiya haramu ne ko? Ina ne maganar mu take yanzu? Sanarwa. To sanarwar nan ga waɗanda suka tafi akan cewa ita ma attaching ga wancan sun tura ta mene? Haramun. Ko ba haka ba? Waɗanda sun ka ce sanarwa ɗin ita ma ta an gani gashi, su haramun. Waɗanda suka yi tawili suka ce sanarwa ce ba cigiya ba, su kuma me? Eh, ka ce ibaha, amma khilaful aula ne. Kun gane ko jama'a ko? Ta ila mun gane karatun. A kawo mana wani misali jama'a da inda khilaful aula yake, wanda kai tsaye dai baka iya cewa kai ka yadda halat ne, duk da cewa akwai wani nau'i na makaruhanci a ciki. Eh, malam, dan bayani ya fita, kamar da malam ya kawo mana misalin da menene da meye. Na'am.
Atishawa na ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Eh.
Sai ka shiga.
Sai me?
In atishawa in ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Ehen.
Maimakon in tafi a alhamdulillah.
Okay. Okay, maimako ya ce alhamdulillah, ya atisha ya ce alhamdulillah rabbil alamin, ko ya ce alhamdulillah kawai kamar da nasi ya zo. Ko ya dai khilaful aula ne? Eh, ai nan ma in ba mu tura ka kai bid'a ba. Saboda ai kai ƙari, man ahadasa fi amrina, muna da nasi, eh?
Amsawa in ya ce alhamdulillah, wanda ya ce ya
Eh.
shi ne zai kasance.
A'a, ai shi wanda ya ce yarhamukallah shi yana da nasi, shi ai ya ma yi abin da ake so. Mu muna nufin khilaful aula, abin da barin shi yafi, duk da cewa halat ne, amma in ka bar shi yafi.
To malam, kamar idan idar da jam'i yanzu na farko wanda liman ya gama, shigo wanda su ba su samu wannan sallan ba, iske wani jam'i na biyu.
Eh, masha Allah. Eh. Eh.
To malam, wannan zai iya shiga?
Mala ya ce jam'i na ɗaya, an yi sallah jam'i na ɗaya, wanda suka zo jam'i na biyu su bashi kenan sai su yi nasu su kadai.
Kowa ya nashi.
A ai su suna da nassi, ba wani ya zo bai samu sallah ba annabi eh inda ma ka ce shin yanzu mutum ya zo ana sallah, shin an gama sallah sallamewa kawai za a yi ana zaman tahiya, shin ya bi sallah na shi ya fi ko kuma ya abin nan ni har yanzu ba a kawo misali wanda zai
Mutum yana cikin yana
Misalin nan da ya kawo, misali mutum na cikin sallah sai ya atishawa, sai ya ce alhamdulillah, amma cikin sallah yake.
Eh.
Za ya sa shi cikin khilaful aula?
Okay, wai atisha ba abin nan.
Amma yana cikin
To shi kuma cewa mutum ya karanta Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cikin sallah, ya ce Muhammadu Rasulullah, ya ce sallallahu alaihi wasallam ya fi ko kuma abin nan, ko ya shiru. Eh, in malam zai wafaka mana, za mu ɗauki wannan misali. Malam, wannan an ce mu dai ba mu samu nasi ba ko na cewa idan aka ce su Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashida al-kufaru hama bai har zuwa ƙarshen aya, ba mu samu nasi na cewa ana cewa sallallahu alaihi wasallam sahabbai ne ba su abin nan ko. To shin za mu zo wannan ba mu samu nasi ba. To amma mun samu game da mallam ya ce akwai umum na hadisi na cewa idan aka kira suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun gane, shin wancan umum shine za mu amfani da shi ko kuma na sallah wanda bai zo ba, na sallah zai khassase shi? Na sallah zai khassase shi, dan sallah ita is restricted, ko ba haka ba? Wancan umum na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kun gane, yana na akan umum ɗin shi, generalization ɗin shi, duk inda an ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka ce sallallahu alaihi wasallam. Amma takhsisi ya zo ba a cewa a cikin sallah ko a cikin karatu, don bai tabbata ba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa sallah is more specific than me, than sauran abubuwa. To yanzu idan ka ce haka nan, a kaddara ma in mun ka ba mu biyo ta wannan hanya ba, ba mu biyo ta wannan hanya da muka biyo ta umu ta usul, to mu koma khilaful aula mi yafi?
Shin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a ne
Okay, sorry, gashi kace mi?
Yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga a matsayin addu'a ko ba addu'a ba ne?
Salati mi?
Salati ga Annabi sallallahu
Addu'a ne kuma salati ne. Eh.
Akwai cewa ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana karatu a sallah, idan ya zo gurin addu'a ya kai.
To amma shi wannan haisiya ce daban, bai tabbata da wannan specific ba ana yi. Kun gane ko? Kuma Annabi ya karanta wannan wurin. To jama'a, mu ƙarasa karatu, an ga min lokaci yayi. Oh, akwai qaulu can da ya ce faja'a bidalwin, ya sanya shi wancan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam umarta ya zo da guga, fashannahu, ya kwarara ruwa alaihi gare shi. Yurwa ana ruwaito wannan shannahu bi shini da shin da mai ɗigo kenan, almu'jama mai ɗigo. Wa wasina ana iya cewa kuma fasannahu almuhmala wadda bata da ɗigo. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ambata, mun gane ko, a cikin sharhin Muslim din shi, wa huwa fi aksar al-usul wa riwayat bil mu'jama, mafi yawa a cikin usul na littafai na hadisi ya zo bil mu'jama da ɗigo, fashannahu. Hakanan mahi yawan riwayoyi fashannahu ya zo ba fasannahu ba, kun gane? Don haka wannan shine ya fi tabbata. Wa ma'anahu, ma'anashi shine sabbahu, sabbahu yammi ya zuba mai. Wa farraqa ba'dul ulama bainahuma, wasu daga cikin malamai sun raba tsakanin shanna da kuma sanna. Faqala, ɗaya daga cikin malaman lugha ɗin ne ya ce huwa bil muhmala as-sabbu bi suhula. In an ka ce sanna shine ka zuba a hankali a hankali, ka bi wurin nan ka zuba a hankali. Wa bil mu'jama, kuma da mu'jama an ka ce shanna at-tafriq fi sabbihi, a zuba, kun gane ko, a koma zubawa, kun gane ko, kamar kila ba ma guga ɗaya ba, kun gane ko jama'a? To shine dukkan su dai ma'ana guda ce kamar da muka sha faɗa, ya danganta da yadda aka yi amfani da kalma. Wa qad taqaddama al-kalamu ala fiqh al-hadith, magana ta fiqh al-hadith ta gabata. Qala al-musannifu al-Majd ibn Taymiya ya ambata, shine al-musannif nan wanda yake da Muntaqal Akhbar rahimahullah, Allah shi mashi rahama, ya ce wa fihi dalilun, a wannan hadisi akwai dalili ala annan najasa, cewa najasa alal ardi a ƙasa, idza stuhlikat bil ma'i, kun gane ko? Ehen, ko idza stahalakat hiya ita ce fa'il. Idan idza stuhlikat, idan aka ƙarar da ita Bil ma'i, da ruwa, to fal ardu wal ma'u tahirani. Ruwan da aka yi amfani da shi lokacin da an kai ta kwarara ruwa har ruwan ya zo ka gani ruwan ƙarau, babu alamun fitsari, ko ruwan yana da tsarki. Da ƙasar da ruwan dukkan shi ya samu tsarki. Kun gane jama'a? Ta don wani zai kai ya ce, ah to ai ruwan da aka abin nan zai koma ƙasa, ƙasa ta shanye, to ai ko shi ya tsarkaka. Wala yakunu zalika amran bi taksirin najasati fil masjid. Kuma zuba ruwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi baya ba umarni ne ba na cewa ai an ƙara mana najasar yawa. In dai fitsari ne, ku kula, najasa ta fitsari. Amma najasa wadda ba ta fitsari ba, malamai suka ce gusar da ita ake sannan a tsarkake wurin. Kamar me? Kamar bayan gari. Bayan gari wani irin ruwa za ka kwarara mashi? Na farko dai akwai almubazzaranci wanda har zai abin nan har ya bata. Don haka ashe wace irin najasa ake wa wannan? Irin najasa fitsari da abin da ya kama da fitsari. Sai a yi me? A yi a zuba mata ruwa, a kwarara mata ruwa. Don haka irin wuraren da ake fitsari, kun gane ko jama'a, tsarkake shi shine a yi ta zuba mashi ruwa har wannan ruwan ya tsarkaka, har wannan wurin a tabbatar da ya tsarkaka. Intaha. To wannan shine ƙarshen wannan babi wanda ake tsarkake najasa da rinjayarta da ruwa. Kuma mun ji wannan ruwayoyi guda biyu, mun ji wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta cewa wannan masallatai abinda ake ambaton Allah kawai aka gina masallatai don shi, da karatun Alkur'ani da sallah. Mun ji kuma maganin gannun da malamai suka ce wannan mafhumul hasar na keɓancewa ba a considering ɗin shi, saboda mun samu wasu hadisai, wasu nassoshi wanda suke hassashe wannan magana ta cewa ba su kaɗai ba ne. Annabi ya ba da misali ga waɗannan abubuwa guda uku. Yanzu misali kafin mu rufe, can da Allah maɗaukakin sarki ya ce wal baqiyatus salihati, al baqiyatus salihat, Abdullahi ibn Abbas da Sayyidina Usman ibn Affan da Imamul Qurtubi dukkansu kowanensu ya fassara, da Annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi ya fassara albaqiyatu salihat da wasu nau'iyya, wata juz'iyya wadda take ba da baqiyatu salihat. Kafin mu tafi, me ake ce ma baqiyatu salihat? Shine wasu nau'i na aiki wanda a ƙarshe ranar alƙiyama suna nan an aje ma reserve, kamar da kasan a duniya ake aje ma reserve ɗin pension. Duk wani kashe-kashen kuɗi da za ka yi da zuwa asibiti, pension ba a taɓa shi. Su ma albaƙiyatu salihat, duk wani aiki da za a yi can suna nan, abubuwan ka na lada waɗanda za su yi saura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Kun ji wannan hadisin ruwa Imam abin nan Abu Huraira ko? Ibn Abbas ya ce la ilaha illallah wa kullu amalin salih. Imam al-Qurtubi, kun gane ko? Shi kuma ya ce duk wani aiki wanda ya zama aiki na alkhairi wanda yake da lada wadda lada ta zarta irin ƙaramin wani aiki na zunubi bai canye ta. To kaga yanzu albaqiyatu salihat, yanzu sai ka ce akwai contradiction? A'a, nan Annabi ya ba da misali ne na albaqiyatu salihat, su ne kamar ka ce subhanallahi walhamdulillahi, afdaluz zikri la ilaha illallah. To kaga ai misali ne aka ba da, kamar da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya kawo cikin Raf'ul Malam an A'immatil A'lam, cewa sabanin da kake gani na malamai wajen abin nan ko wajen tafsiri ko mi, mafi yawan lokaci suna fassara kalmomin su da wata juz'iyya, ba wai suna nufin shi kadai ba ne. Kun gane ko jama'a ko? To don haka a nan za mu iya fahimta inna hadhihi masajida, wa'annan masallata ta yi ba su inganta sai zikirin lahi, duk wani abin da zai iya faɗuwa ƙarƙashin ambaton Allah ana yin shi masallaci, da duk wata ɗa'a. Kun gane ko jama'a ko? Don haka yanzu jama'a, karantar da boko a cikin masallaci, karantar da boko a cikin masallaci ya halatta ko bai halatta? Saboda me?
Zikiri ne ko sallah ko qira'atul Qur'an? Nau'i ne na mi? Eh? Na ina ko faɗa mana tawilin. To mun ji duk kun yadda cewa kowa babu mai abin da na cewa ya halatta ko bai halatta ba ko? To amma yana da nassi? Bai da nassi ko? Sai da kuka ƙara ɗaurin ta zuge ɗinku kun ka halatta shi ko? To khilaful aula a bashi. Mun yadda da wannan? Kila kun gane abin da kan ya shiga ya halat ne ko? Saboda boko nan dai ana abin nan makami ne ko ba haka ba? Eh? To in zai yi ka a yi shi cikin masallaci, a je waje ɗin a yi shi yafi, duk da cewa muna ya halatta, ba kamar ciniki ba ne. To cin abinci ɗa'a ce ko? To a gurguje malam wani yake tambaya wai idan mutum ya musulunta tufafin shi sai ya tsarkake shi? Idan mutum yana ba musulmi bayan musulunta, kayan shi jikin shi yana da tsarki. Mun gane? Sai dai in kayan shi musulunta kayan nan akwai ƙazanta, akwai najasa, wannan kaga ko musulmi ne ko ba musulmi ba zai tsarkake kayan shi. Me hukuncin musulmin da ya nemi a fassara mashi mafarki? Mafarki ba a habbaza mutum ko duk mafarkin da kai ba sai ka nemi a fassara ma. Dan shi wanda zaka tambaya shin ya iya fassara mafarki, kai je tura ka. Kuma wannan baki wani lokaci idan aka faɗa zai iya bi. Don haka kai da kanka idan Allah ya baka basira zaka iya fahimta ishara ce, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa juzu'i wani juzu'i ne na annabci. Kai da kanka insha Allah zaka iya a hankali a hankali in zaka iya gano isharar da ake maka a cikin mafarki. Amma irin wannan littafai da ake na fassara mafarki da mi dukkan su mahiya duka abin yanzu har ma a abin nan social media yanzu akwai wani na gani shi in kai mafarki zaka buga mai shi fassara maka mafarki. An gane ko? Malamai sun karhanta wannan na cewa duk mafarkin da ka yi sai an fassara ma. Mafarki ya kasu kusan kashi huɗu malamai suka ambata. To don haka wani yaye yaye ne, wani kwanta kai kana jin yunwa sai ka kai mafarkin kana cin abinci kana ta ci kana ta ci, to kun ga bai da wata ma'ana, yunwa ce kawai kake ji. Kun gane ko? To don haka ba sai an fassara maka ba. Allah ya sa mu dace. To ai kan malam dan ƙara wani abu. Okay to.
Watan Malam ya jawo hankalin mu akan cewa malamai suka yi taksisi na umum ya zama da ko istisna'i ya zo a cikin nassi, ga shi an yi istisna'i a sarari ko taksisi, amma kuma ana samo taksisi hujja min al-kharij, daga waje. Malam ya jawo hankalin mu cewa mu lura da wannan, wannan yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Da Allah ku yafe ni. Misali zan yi muku. Hadisin da muka karanta a baya na huwa tahuru ma'uhu hillu maitatu, huwa tahuru ma'uhu hillu maitatu. Kun ga hillu maitatuhu, maitatuhu mudaf ne da mudaf ilayhi, kuma a nan an yi umumi, lafazi ne am. Dukkan abun da ya mutu a ruwa ya halatta a ci, bi umumin wannan lafazin maitatu. Amma malamai namu na sunna suka ajiye wannan umumi a gabansu. Da wannan am shi Imam Abu Hanifa ya ce as-samaku faqat, ana nufi kifi ne, domin shi ake farauta a ruwa. Bai yadda ka kawo mishi wani abu wanda yake ba Ba. Amma Imamu Ahmad shi sai ya ce a duk wani abin da ke ruwa in ya mutu, ruwa ya kashe shi, to ya halatta a ci. Sai ya ce banda mai guba, banda mai kumbobi. Kun ga ya samu hujja daga waje ne. Duk abin da ke da guba haramun ne a ci. To in akwai dabba a ruwa wanda ya mutu, to nan wannan hadisin umuminsa wancan nassi na wanda suka yi magana akan ba a cin guba an fitar da shi daga cikin umumi. Haka wanda suke da kumbobi suna da nassi. Saboda haka kenan dabban da yake a ruwa yana da kumba, to ba za a ci ba, tunda da nassi an haramta shi. Kun ga ya samo abun da ya yi taksisi daga waje ba a cikin nassin ba. Malamai nawa? Biyu. Malamai na uku su sai suka dunkule da Imam Malik da Imam Shafi'i, suka ce dukkan wani abun da ke ruwa in ya mutu, ko da mutum ne yana da sifa irin na mutum kuma amma shi ɗan ruwa ne, a ruwa ke rayuwa, fa yu'kal, za a ci. Hujjar mu fa suka ce hadisul bab wannan, huwa tahuru ma'uhu hillu maitatuhu. Ba a yi exception ba, ba a fitar da wani ba. Ku gafarce ni. Sannan suka ce hujjanmu na biyu shine hadisin uhillat lana al-maitatani wad-damani, al-kabidu wa tahal, as-samaku wal jarrad. Su kenan an halatta mana cin matattu guda biyu da kuma jini biyu, hanta da saifa, wannan yawa saifa, da kuma fara da kifi. Suka ce wannan hadisin shine hujjarsu. Hujja na uku, aya da ta magana saidul bahar, uhilla lakum saidul bahari. Yawwa, uhilla lakum saidul bahar. Saidul bahar a nan mudaf da mudaf ilayhi am, mufradul mudaf. Saboda haka ya zama am, duk abin da ke cikin ruwa yau su suka tsaya a wannan su ne hujjojinsu. To ba na yi sabon karatu ba ne, don Allah ku haƙuri. Abin da nake nufi, mu kula da jan hankalin da malam ya mana. Malaman nan suna da watan suna mana amfani da irin waɗannan abubuwa domin gane karatu nassosan, mu gane mu amfana da shi. Allah ya mana albarka, Allah ya saka wa malam da alheri. Wassalamu alaikum.
جزاكم الله خير. Allah saka alheri. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Allah saka mana alheri.